Akwai abubuwan da zaka ga da dama ba wai dala bace ba. Mutum ya sai kayansa a dala 780 ko da 90, dala tana kaiwa 1400 yanzu misali, sai ya zo ya ce ai wannan farashin kayan zai buga shi a wannan dala ta wannan ranar. Kuma wannan ba adalci ba ne ba, kuma ba tsari ne na gaskiya ba. Fatan mu dai 'yan kasuwan mu da suke harkoki na cinikayya tsakanin ƙasa da ƙasa to su dubi girman Allah, sassautan mana da abubuwan. Ita kuma gwamnati ta yi ƙoƙarin fidda wata hukuma ta price control, wannan shi zai ba da dama talaka ya samu sauƙi, saboda yanayin da ake ciki sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Dr. Abubakar Tanko Bala, National Treasurer na Nigerian Association of Small Scale Industrialists kuma Sakatare Janar na Pan African Competitiveness Forum. A Malam Bashir, kamar yadda ka tambaye ni akan maganar abubuwa da suke damun Najeriya yanzu ko kuma suke damun ƙasanmu, matsaloli na inflation, na tashin farashin kayayyaki da hauhawar farashin ya yi yawa, kamar yadda masana suke maganar wannan abubuwan, gaskiya in ba a tackling ɗinsu ba to talaka zai shiga halin hahula'i. Kuma fatanmu dai a 'yan kasuwanmu da suke harkoki na cinikayya tsakanin ƙasa da ƙasa to su dubi girman Allah, sassautan mana da abubuwa, musamman akwai abubuwan da zaka ga da dama ba wai dala bace ba. Mutum ya sai kayansa a dala 780 ko da 90, dala tana kaiwa 1400 yanzu misali, sai ya zo ya ce ai wannan farashin kayan zai buga shi a wannan dala ta wannan ranar. Kuma wannan ba adalci ba ne ba, kuma ba tsari ne na gaskiya ba. Kuma ya kamata hukumomi gaskiya su shiga cikin wannan tsarin, saboda ana cikin wani yanayi. Shi sa muke magana a matsayin mu na masu harkar ƙananan masana'antu, ƙanana da matsakaita, small scale industrialist, muke magana da cewa wannan ƙananan sana'o'in da su ne suke haɓaka ta economy na ƙasa. Wannan economy na ƙasa shi zai kawo a yi export na kayan nan, an kera su a fito da su waje, ƙasashen waje su siya da daraja, a yi adding value ɗin wannan kayan. In aka yi adding value ɗin su, in misali zaka sai da shi ₦3 a Najeriya, to in ka fita da shi waje zaka sai da shi ₦40 ko ₦50, kuma zaka dawo da dala ne. To kaga arziki ya dawo Najeriya ɗin. To yasa muke mai da hankali jama'an masu shiga harkar ƙanana da matsakaitan masana'antu a ƙasa, wanda ita kuma gwamnati dole ta samar da yanayi mai kyau na wajen yin wannan sana'o'i, a samar da wutar lantarki, hanyoyi. Wannan su zai ba da dama cewa investor da suke da kuɗaɗe a ƙasashen waje za su sami sha'awar shigo da kuɗinsu ƙasar Najeriya domin a samu ƙananan masana'antu. So ba ƙasar da za ta ci gaba a duniya, a development countries ɗin da suka ci gaba sun ci gaba ne akan ƙananan masana'antu, sannan suka haɓaka. To da haka mu ma dole mu ba da himma akan abin da ya shafi ƙananan masana'antu da kuma harkar kiwo da noma, wanda za a samu adding value na export na kaya. To in aka export ɗin kaya aka fitar, aka yi adding value ɗinsa, aka samu yanayi mai kyau na tsafta da inganta da packaging, wannan zai ba da dama a shigo da dala Najeriya. Da haka duk wannan inflation ɗin za ga an samu sauƙi. Ita kuma gwamnati ta yi ƙoƙarin fidda wata hukuma ta price control, wannan shi zai ba da dama a samu talaka ya samu sauƙi, saboda yanayin da ake ciki sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya kawo mana taimako, ya kawo mana ɗauki.